Ɗan takarar jam'iyyar NNPP na gwamnan jihar Bauchi, a Sanata Halliru Jika nan Abuja, bayan taron da aka yi na 'yan takara na gwamna da sauran 'yan takara na majalisar dattawa da wakilai a ƙarƙashin wannan jam'iyyar a nan Abuja. Halliru Jika, abin da ya sa muke son tattauna wannan, muna so ka gaya mana shin me ya bambanta ka da sauran 'yan takarar gwamna a jihar Bauchi?
To, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Malam Nasiru, na gode da wannan tambaya. Babban in ce bambanci na da su 'yan takara na sauran jam'iyyu da suke jihar Bauchi shine, na farko ni matashi ne, na biyu ni dan majalisa ne, na uku kuma ni injiniya ne. Saboda haka duk wani shika-shikai na sanin damuwan talaka Allah ya mallaka musu. Saboda haka ba ma haɗi, kamar ka haɗa apple ne da mangwaro, kaga ba daidai suke ba.
Wato Halliru Jika, abin da ake dubawa, kwanaki na ma wannan tambayar, shi fa za ka tinkari wanda yana kan kujerar gwamna ne, wato shi Sanata Bala Muhammad. Sannan kuma akwai fa wani wanda ya jagoranci sojojin sama gaba ɗaya ya ritaya, shi Sadiq Abubakar, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar ANPP.
To, kamar yadda na ce ne, dukansu yayuna ne, amma ai ba yaƙin ƙasa da ƙasa za a je da Bauchi ba. Kuma don harkan siyasa, harkan security ne, tun ba wanda ya kai ɗan majalisa sanin harkan security. Tun 2007 nake harka da security. Kuma idan kana maganar internal security ne, maganar ɗan sanda ake, ba maganar soja ba. Saboda haka ba harbi za a yi ba a jihar Bauchi. Harka ne na talaka, me talaka yake so, me ya dace da shi, me ya kamata a yi mishi. Kuma ba na tunanin a cikinsu akwai wanda ya san wannan fiye da ni. Sannan shi ɗaya babban yayan nawa wanda yake kai yanzu, kai ma ganau ne ba jiyau ba, ka ga har kamun ludayin shi. Shin daidai ne? Ko kuma shin abin da ya kamata kenan a yi a jihar Bauchi ake yanzu? So wannan kaɗai ya ishe mu ansa. Kuma matasa sun farka, sun san 'yancin kansu. Jihar Bauchi da mata iyayenmu da matasa su ne ƙashin bayan kowane gwamnati da ake kafawa. Saboda haka ba za mu naɗe hannunmu mu zauna mu ga ana mana ɗiban karen mahaukaciya ba. Wannan wallahi sai bayan ranmu.
Ya kamata kar a yi nisa na tambaya, menene ma'anar ɗibar karar mahaukaciya nan?
Ɗibar karen mahaukaciya kamar yadda ake almundahana da dukiyan al'umma, abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Kuɗin da ya kamata a je a saya ma yara takardun makaranta ko a gyara musu kujerar makaranta, an ɗauka ana gyara titin da ba wanda yake bi, sai a kwana 4 ba wanda ya bi shi. Ba shi ba ne wannan. Sai in an samu rara ne bayan an yi abin da ya kamata. Yau in ka je asibitocin jihar Bauchi, kullum na faɗa, tun ina ɗan majalisar jiha na zagaya asibitocin jihar Bauchi, na je na ga halin da ake ciki. Na ga mace ta mutu akan rashin naira 3,000 da za a karɓi kuɗin haihuwa da shi, za a karɓi haihuwa da shi. So duk wayannan abubuwan su ne abin da yake damun talakan jihar Bauchi. Ba kawai ka je ka mishi kyalkyali ba ko ka mishi fenti ba, abin da muke buƙata ba kenan zuwa jihar Bauchi. Sai an gyara wannan kafin a tafi wancan na ado, a je wajen ado ko kwalliya.
Ba mamaki Halliru Jika, ba za ka rasa ganin masu rubuta cewa ka lalle fa wannan bawan Allah wato ya yi gwari, ya ɗauko maliya da yasa, kuma da ina ma a ce da ya zauna a jam'iyyarsa ta APC. Me za ka ce wa irin waɗannan?
To, wai su ni musulmi ne, kuma ko me nake yi ina sa tauhidi a cikin shi. Saboda haka duk wannan wanda ya wannan maganan bai san Allah ba, bai san Ubangiji ba. Saboda haka Allah shi kaɗai ne ya ga dama zai raya mutacce, ya fitar da mutacce daga cikin rayayye, ya fitar da rayayye daga cikin mutacce. Saboda haka na yi imani da wannan tuntuni, kuma ban taɓa tunanin wani na gabana ba, kamar yadda na gaya maka kwanakin baya. Wallahi ban ganin kuɗi daga cikinsu. Ba damuwa na ba ne ma in dinga sa in sa da su. Na faɗa, na ce faɗa na na ɗan kurma ne, sai dai jikin mutum ya gaya mishi. Surutu ba sana'a na ba ne, ban iya surutu ba.
Wato dai sai dai a ga aiki, ba wai yawan zaƙin baki ba kenan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Kuma idan ka je mazaɓata da nake, wannan zai nuna maka hakan ne ko ba hakan ba ne. An zaɓe ni ɗaya, biyu, uku, har zuwa huɗu, ta mataki huɗu. Kaga ko wannan inda ƙarya ne ko kuma ba alkhairi ba ne, wallahi mutane na ba su ci gaba da bani wannan dama ba. Kuma in Allah ya yarda za su bani wannan karan ma gaba ɗaya jihar Bauchi.
Yauwa, Haliru Jika, shi yasa nake so da ka faɗi irin waɗannan maganganu. Ya kake jin karɓuwar ka ma'ana a jihar Bauchi? Kana ganin wannan abun kawai ka sa shi a gaba ne duk yadda hali yayi dai shi kenan, ko da ƙwarin gwiwa ka shiga wannan abin?
Wallahi billahi ni ɗan dangi ne a jihar Bauchi. A yankuna nan guda uku na jihar Bauchi babu yanda babu 'yan uwana, jini na, bani kuma da yanda zan je in bar su. Ya zama mun dole ne. In dan ta kan kai ƙashin kaina ne, ka gani ka san ko ni waye. Ba alfahari ba ne. To amma ba na son bayan bana nan tarihi ya tambaye ni, ko kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala bayan na bar duniya ya ce mun me kai da na baka dama, wanda amfani kai da shi ka taimaki al'ummanka, ka taimaki 'yan uwanka, ka taimaki addinin musulunci da sauran mutanen da suke da haƙƙi a kanka. Wannan shine dalilin da yasa na ce zan sa a bisa kira da matasa da matan iyayenmu na jihar Bauchi suke mana kira, suka mana kiranye da sunan mu zo mu ceci jihar mu, mu sa jihar mu ta kan turba na alkhairi.
Yauwa, to a ƙarshe yi mana bayanin babban abu ɗaya ko biyu da kake so ka kawo sauyin Allah ya baka wannan kujerar ta gwamna.
To, kamar yadda na ce, akwai ba kawai da ka na zo zan yi gwamnan jihar Bauchi ba. Wannan abu ina ganin wannan shine karo na uku da nake yunƙurin yin wannan abu. Na akwai ƙungiyan ƙwararru daga jami'o'i guda uku da suke arewa. Akwai Jami'ar Ahmadu Bello da Bayero University Kano da ita kanta ATBU Bauchi. Wanda na ɗebo professors wanda sun zo sun zauna sun samun ita kanta jihar Bauchi a faifayi, a faranti, sun gano matsalolin jihar Bauchi. Kaɗan daga ciki wanda na faɗa, wanda na ga already wasu 'yan takara sun fara amfani da shi suna magana a kan shi. Shine jihar Bauchi jiha ne na ma'aikata. Yau idan aka yi albashi, bayan kwana 2 a na uku za ga talauci ya sake dawowa cikin garin. Saboda su kansu wanda suka karɓi albashin ba su gama ma biyan bashi ba, ballantana su sai wani sabon abu. Wannan dole ya canza. Hanyoyin kuɗi na jihar Bauchi ta shigowa na jihar Bauchi shi ya kamata a faɗaɗa ta, wato a diversifying source of internally generated revenue, that is IGR, kuɗin shigowa. Babu wani gwamna da ya wani yunƙuri na canza wannan yanayin. Tun ina ɗan majalisar jiha, ina kakakin majalisa, na ba ma tsohon gwamna Malam Isa Yuguda shawaran cewa a faɗaɗa hanyar kuɗin shigowa a jihar Bauchi. Duk inda an yi abin nan yadda ya kamata, duk da ba za mu zo muna neman wani abu ma jihar Bauchi ba. Sannan ka duba yawon buɗe ido, duk faɗin arewa maso gabas babu jihar da take da wurin da za ka yi yawon buɗe ido sai jihar Bauchi. Kuma mun sani cewa a ƙasashen duniya da suka ci gaba, yawon buɗe ido ya fi matatan mai kawo kuɗi. Menene da zai sa jihar Bauchi ba za ta yi amfani da wannan daman ba ta buɗe wannan wurin? Sannan yau akwai mai a jihar Bauchi, an same shi. Menene zai sa ba za mu matsa ma gwamnatin tarayya ta ba da ƙoƙari wajen fito da wannan man da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri da sauran ƙananan hukumomi da suke wannan yankin ba? Sannan in ka zo maganan harkar noma, ni manomi ne. Na fara noma shekara 15 da ya wuce. Na san amfanin noma. Yau duk wani walwala da ka ga na yi, wallahi kashi 40 ɗin shi ta sanadiyan gonana ne nake yin shi. Yau da yawa mutanen al'umman jihar Bauchi sun san gonana, sun san menene a ciki, sun san ƙoƙarin da nake yi. Sannan ka zo maganan fannin ilimi, muna da ma'aikata, muna da makarantu da yawa wanda suke buƙatar garan bawul, su kansu malaman a horar da su ta hanyar da ya dace. Babu horarwa na a zo a gani. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan. Ina da abubuwa kamar guda 20 wanda za su canza yanayin gudanar da harkan gwamnati, hukumanci a hukumance a jihar Bauchi in Allah ya yarda. Kuma da yawa wannan ra'ayina ne, ra'ayin matasan jihar Bauchi ne, ra'ayin matan jihar, mata iyayenmu na jihar Bauchi ne.
Shikenan. Haliru Jika, Allah ya nuna mana lokacin zaɓen nan. Kuma dama mutanen jihar Bauchi ana cewa wasu iri ne a wajen zaɓe. Ina jin watakila suna da wani irin tarihi na wanda suke so suke zaɓa kawai.
Wannan gaskiya ne, ka faɗa gaban ka gaɗi. Al'umman jihar Bauchi al'umma ne wanda suka san 'yancin kansu, ba musu gadara, ba musu iko, ba musu rashin kunya.
Ba sa musu hula a goshi saboda a musu karan tsaye, ba za su yarda da wannan ba. Al'umman jihar Bauchi, idan ka bibiya ka duba ka ga tarihin jihar Bauchi daga Malam Sa'adu Zungur zuwa yau, za ka ga zaɓuɓɓukan da kullum ƙara gyaruwa take yi. Don baka manta ba, gwamnatin da take kai yanzu ita beneficiary ne ko ta ci moriyan wannan. Saboda gwamnati ne da take kai tana ji da ƙarfinta, aka zo aka al'umman jihar Bauchi suka tumɓuke ta da ƙarfinta, da ƙarfinsu suka sa, da ƙarfin Ubangiji suka sa abin da suke so. So in baka manta ba, wani ma gwamna ya yi wannan magana. So kaga kuwa wannan hukuncin zai iya faruwa da kowa. Ko ni ɗin da nake maka magana, idan ban yi daidai ba bayan an bani dama, Allah na sa haka ya faru da ni, wanda ba fata nake ba.
Asalin jihar 'yan a kasa a tsare kenan fa.
Insha Allah, a raka a jira kuma a faɗa.
Sanata Halliru Jika, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum. Na gode, Malam Nasu.
Wa alaikum assalam.